Wallahi ka tantance mutanen da kake rayuwa da su fiye da abincin da kake ci a bakinka. Kun fahimci magana? Ka zaɓi mutanen da za ka rayu da su. In an ce sahabi, sahibi shine wanda kukan ku tare, dariyan ku tare, zaman ku tare, motsin ka tare da shi. Irin waɗannan mutanen sai an zaɓa ake yi, ba da kowa ake yi ba. Ba da kowa ake yi ba. Kun fahimci magana? Shine Sayyidina Umar yake cewa ka tantance abokin zaman ka fiye da abincin da kake ci. Aka ce me yasa? Yace abincin ka ci mara kyau jiki kawai zai kashe, iyakanta ce mutum ya mutu. Yace amma shi aboki ruhi yake ma tasiri, shi kuma ruhi bai mutuwa. Bai mutuwa. In ruhi ya samu matsala aka je wurin Allah da matsala, abu ya lalace. Jama'a kun gane? Sannan idan ka dubi abokantaka hatta ga annabawa za ka ga ba abun bari ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar ya kaga tafiyas? Ya kaga tafiyas? Tafiya ce mai rai malam. Sai ya kwashe dabinon ya zuba mai takatanga, tunda ya roƙe shi akan ko dan iya ba yara, ce a'a shi bai bashi ba. Ya zai ce ka san da za ka yi? Kuma musulmi. Darasa yanda zai yi, ya ce sai ya tashi da dare kan yaran su tashi, don shi yana tsoron ɗansa ya ci haram, don ya san sai ya masa tasiri. Ya ce to da an yi asuba ban da sukuni, ban da sukuni sai na je na duba kan yaran nan su tashi na mai da dabino in sun zubo, saboda sanyin asuba yana sa dabino ya zubo da yawa. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce kuma ya matsa mu, ya zan yi? Sai na Abubakar na gefe ya ji yana ma'anin sulatu wannan complaint ɗin, kawai sai tashi ya fita. Malam da ya je nema ya asiyar mai da gidan da dabina, kuma sun san cinikinsa ba faɗuwa, sai ya saida. Da ya dawo ka ji tarbiyya, sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na siya gidan nan, ina so ka kira shi ka bashi kyauta fi sabilillah da ya rinka samun sallah a cikin natsuwa. Bai zo ya ce gashi na baka ba je ka gaya ma annabi, a'a annabin ma ya kyautan da kansa. Ka ji girmama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi gashi. To wani darasi na biyu a ciki shine ashe fa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Shi da ya guji haram din sai aka bashi na nan, bishara za a bashi na lahira. Shine duk yanda kake gan baka ci haram ba zaka takura, ba mamaki arzikin ka ɗanka yake. Wannan ɗan da zaka wahala kai kana ga wallahi in ya taso sai kaga duk ɗawainiyar da kai ka kasa yi ma kanka sai ya maka ita har da ƙari. Wallahi kai wani stranger zai zo daga waje, ba familinka ba, ba jininka ba, amma zai ce ya ji ya gani kai ɗin nan ba za ka yi kuka ba, kuma Allah ne ya aiko shi. Wallahi Allah ne ya aiko shi. In ana sa tiriliyan na dukiya don kar ka shiga matsala, zai sa dukiyarsa don kar ka shiga matsala. Akwai waɗannan bayan Allah har a ƙasar nan da kake gani. Akwai matasan da Allah ya ba su dukiya a hannunsu malam, ta kasuwa ta halal. Suka samu malami suka ce malam shigo cikinmu ka zama kai ma ka zama wani stakeholder, kana da hannu a ciki. Abinda za a yi ko nawa kake da shi ko mun kankantar sa kawo dan kai ma ka shigo da mutunci da izza a sa a cikin kuɗin nan. Mu za mu juya kuɗin kawai, mu abin da muke so biyu ne. Na farko ka je kai da'awanka hankali kwance, duk miliyoyin da aka samu za mu lissafa mu tura ma naka. Sannan na biyu, in lokacin zakka yi kai mana lissafin nawa ne zakka a dukiyar, mu cire mu baka kai abin da Allah ya dace a yi da ita. Wallahi suna nan a Najeriya nan har yanzu suna nan, kuma matasa ne, fityatun amanu bi rabbihim. To shi yasa ku nemi dukiya ta halal ƴan uwa matasa. Eh, ku yi karatu ku yi sana'a, ku yi karatu ku yi sana'a. Allah yana haɗa mutum duka biyun ba su gagara. Allah ka ba mu daga halal ɗin.